Bayan sallar asubahi ne a wani yanayi na hunturu wasu mutane suka tsinci Aisha rai kwakwai mutu kwakwai a bayan gari a wata gona a ajiye. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a channel ɗin tamu mai albarka mai suna Hausa Fox Studio. Aisha kyakkyawar budurwa ce mai kamun kai, tarbiyya da kuma tsoron Allah. Ta taso a gida mai ƙarancin arziki amma mai yalwar tarbiyya da addu'a, domin kuwa gidansu ya kasance gida ne da ake tilasta yara su je su yi karatun addini da kuma na zamani. Rayuwar Aisha ta kasance mai sauƙi, ba taɓa buri ba sai ta rayu cikin halal da kuma nutsuwa. Ma'ana ba ta buƙatar rayuwar ƙyale-ƙyale ko kuma wani abin duniya bai shige mata ruhi ba. Wani lokaci da wani saurayi mai suna Suleimanu ya zo neman auren Aisha, iyayenta suka ɗauka alheri ne daga sama. Domin kuwa Suleiman ya kasance namiji ne wanda ya cika sharaɗin aure a ko'ina. Kasancewarsa kyakkyawa ne ta ɓangaren fuska da kwarjini, sannan kuma muryarsa mai sanyi wadda ke kwantar da hankali. Ga tufafi masu tsada da yake sanyawa a jikinsa, ga kuɗi masu tarin yawa, wanda mutum ne ya kasance da an taɓa shi sai ba da kuɗi, mai yawan yin kyauta ne. Amma duk da irin wannan quality, zuciyar Aisha ba ta samu nutsuwa da wannan bawan Allah ba. Sai dai su a ɓangaren iyayen Aisha idonsu ya riga ya rufe wasu tsayin binciken halayyarsa ko kuma daga ina yake ba, kawai dai suna so a ɗaura aure. Babban abin da yake damun Aisha shine tun farkon haɗuwarsu ba taɓa ganin wani koda mutum ɗaya a matsayin ɗan uwan Suleimanu ba. Kuma Suleimanu bai taɓa ba da labarin ‘yan uwansa ba ko garin da suke ko kuma ya kawo danginsa gidansa Aisha, a'a bai yi wannan ba, kuma iyayen ba su matsa akan wannan lamari ba. Sai dai lokaci zuwa lokaci Aisha kan matsa Suleiman da tambayar cewa ina ne asalinsa, yayin da Suleiman yake yin murmushi sai ya ce mata dangina suna nesa ne kuma ba sa son hayaniya, sannan kuma ko taron mutane ba su fiye so ba. Shi ne dalilin da ya sa ban haɗa ki da su ba ko kuma na kawo su. Ana nan ana yin soyayya tsawon lokaci sai aka ɗaura aure cikin hanzari ba tare da an ƙara tsawaita yanayin bincike da kuma jan soyayya yadda ya kamata ba. Haka aka sha shagalin biki, maza da mata, ‘yan uwa da abokan arziki da maƙota suka zo suka taya wannan shagalin biki. Aka zo aka yi taro aka kai Aisha gidan mijinta, wani gida mai faɗi ƙwarai da gaske. Amma sai dai bayan kowa ya watse, Aisha sai ta fuskanci cewa gidan nan shiru ne babu motsi, ga kuma wani ɗan banzan duhu da ya mamaye wasu ɓangare fiye da kima. Kamar ba a taɓa rayuwa a cikin gidan nan ba. Tun daga ƙofar gidan ne zuciyar Aisha ta fara dukan dub dub dub, alamun hankalinta bai kwanta da wannan gida ba. A daren farko abin mamaki ya fara bayyana, yayin da Suleiman bai taɓa cin abinci ba ko kuma irin kazan nan da ake kawowa ta ango da amarya cewa ya Aisha ta ci, shi ko bai ma samu dama ya ci ba. Bai taɓa shan ruwa ba, bai taɓa yin sallah tare da ita ba, kuma duk lokacin da sallar asubashi ta yi sai ta farka ta tarar baya cikin gidan. Idan ta tambayi Suleiman sai Suleiman ya nutsu ya bata amsa cikin nutsuwa, inda yake ce mata ina da wata ibada da nake yi ta daban, ibadar da ba za ki fahimci tsarinta ba, shi yasa bana faɗa miki. Yau da gobe a zamantakewar da suke a wannan gida, abin da ya fi razanar da Aisha shine duk lokacin da Suleiman ya yi barci jikinsa yana yin sanyi kamar gawa da aka jiƙe ta da ruwa sharkaf, kuma ruwan ma ruwan ƙanƙara. Wata rana zuciyar Aisha ta ƙi ƙara jurewa, kawai sai ta leƙa wani ɗaki da aka hana ta shiga tun ranar da aka kai ta gidan. Suleiman ya ce mata wannan ɓangaren ba na so ki shiga, domin ku ba na barin kowa ya shiga, sirrina ne a ciki. A cikin ɗakin ta tarar da abubuwan da suka tada mata hankali sosai, ta shiga razani da firgici da mugun tsoro, domin kuwa ta ga wasu rubuce-rubuce da aka yi a jikin bango da jini, sannan kuma ta ga gishiri da ƙasusuwan dabbobi irin kafta-kafta ɗin nan, irin na manyan shanu bujimaye, sannan kuma da wani tsohon madubi fasasshe wanda ya tsage gida biyu. Tsautsayi ya kai ta ta leƙa kan wannan madubi, kawai sai ta hango Suleiman a jiki amma ba kamar yadda ta san shi ba. Idanuwansa suka canja kala, harshensa ya koma kamar wuta ya ja, sannan kuma da wasu tsage-tsage a jikin harshen. Lallai kam Aisha ta fara tunanin cewa anya wannan mutum ne ko ba aljani ba. Nan take dai tsoro ya kama ta ya mata yawa, ta faɗi sumammiya. Bayan Aisha ta farfaɗo, Suleiman yana tsaye a kanta, babu murmushi a fuskarsa kamar yadda ta saba gani, babu ƙoƙarin ɓoye komai. Sai Suleiman cikin wata murya mai ba da tsoro yake cewa Aisha, "Ke ni fa ba mutum ba ne ba, an bani izinin aurenki ne saboda tsarkin zuciyarki da tsananin imaninki." Aisha ta fashe da kuka, jikinta na rawar tsoro, ta roƙe shi dan Allah ya daure sike ta, ya daure sike ta ta tafi gidan iyayenta, domin ita ba za ta iya rayuwa da shi ba. Amma Suleiman yake ce mata, "Kin riga kin zama amaryar aljan, kin zama amaryar aljan, domin kuwa komawa baya ba abu ne mai sauƙi ba. Rayuwarki a cikin bil'adama 100% ba za ta taɓa yiwuwa ba, domin kuwa ni da ke mun riga mun zama ɗaya." Tun daga wannan rana rayuwar Aisha ta fara dusashewa, kullum a cikin yanayi take na ɗari-ɗari da rashin yin rayuwa mai daɗi. Jikinta ya rame, idanuwanta suka cika da duhu, mafarkinta ya koma wuta da ihu da kuma gudun wasu dabbobi da take ji a cikin mafarki, wanda ma ba za ta iya bayyana kowane irin dabbobi ba ne ba, saboda tsabar ƙarfin yanayin tafiyarsu. Rana zafi, inuwa ƙuna, gashi gidan da aka kai ta gida ne mai wata dogo katanga, kuma ya samu kulli ya datse, kuma ya riƙe makullin a hannunsa. Amma duk da irin wannan yanayin tsoro da firgici da Aisha take a ciki, bai hana ta dinga yin addu'a ba. Kullum tana karanta addu'o'i, kowace dare tana karanta Ayatul Kursiyu, tana istighfari, tana karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, tana ambaton sunan Allah koda tana rawar tsoro, koda tana bacci, koda tana gyangyaɗi, koda tana aikin cikin gida na yau da kullum. Sunan Allah baya dusashewa a cikin zuciyarta da bakinta. Duk da yake Suleiman yana ƙoƙarin hana ta yin wannan addu'o'i, amma Aisha bata daina ba. Wata rana a daren Juma'a, yayin da Aisha ke karatun Alƙur'ani, tana karanta suratul Yasin, bayan ta gama ta shiga suratul Baqara. Bayan ta gama suratul Baqara, kawai sai ta shiga cikin suratul Jinni. Nan take gidan ya fara girgiza kamar ana tsatsaga shi. Suleiman ya yi wani mugun ihu mai razana jiki, jikinsa ya fara narkewa, ya koma kamar hayaƙi, ya fara yin sama yanda ka san ana kora shi da iska. Suleiman ke cewa, "Kin karya yarjejeniyar mu, kin karya yarjejeniyar mu." Ya yi ƙara, wani haske mai tsanani mai ƙarfi ya sauko daga sama, gidan ya rushe gaba ɗaya, da Suleiman da ginin gidan dukkaninsu suka koma ƙura, aka neme su aka rasa. Bayan gari ya waye ne da sanyin asubahi, wasu mutane suka tadda Aisha a rai kwakwai mata kwakwai, amma dai bata gama mutuwa ba. Ba a sake ganin Suleiman ba, gidan ya ɓace tamkar ba a taɓa gini a wannan waje ba. Wannan mutane suka kawo Aisha wajen iyayenta, suka ba su labarin iya abin da suka sani, suka sanar da su cewa wannan gida ma fa a halin yanzu babu shi, don kuwa ya zama toka. Iyayen Aisha hankalinsu ya tashi, ransu ya ɓaci, suka dinga nadama ta abin da suka yi. Aka nemo malamai suka dinga yi wa Aisha tofi na addu'o'i da rubutun ayoyin Ƙur'ani ana ba tana sha. Daga baya a hankali a hankali ta dawo hayyacinta. Bayan ta dawo hayyacinta take cewa iyayenta, "Abba, Umma, sai da na faɗa muku a yi bincike akan Suleiman kafin a yi wannan auren, amma idon ku ya rufe saboda abin duniya da yake baku." Wannan shine ƙarshen labarin Aisha wadda aka fi sani da suna Amaryar Aljan. Mun gode da kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci.